Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 40. Juyowa ya gare su yana zura hannayensa cikin aljihu kafin kuma ya lankusar da wuya gefe ya ce, "Wani mai dolphin mouth ɗin ne ya yi maganar nan a cikin ku?" Duk kallon juna suka suna mamaki irin tantirancin da isa irin na gayan nan wanda zagaye yake da bindigogi da kibiyoyi ta ko ina ina ma ta ko ina, amma har yana da bakin da zai iya zagin wani a cikinsu. "Sir, seems like wannan fa bai san a ina yake ba," cewar ɗaya daga cikin dogaran. "Surrender, surrender yourself now," cewar babban nasu. Mai da duban sa Yazid ya kansa ya ce, "Oh, I see, kai ne kake magana. I got you. So da get ready to shoot in dai har ba zai surrendering kansa ba." Taɓa baki Ziyad yana mai gyara zaman glass ɗin idan nasa. Duk sake shirin harbi suka yi suna kuma kallon Ziyad da ke tunkaro su. "Stay right there or else I will shoot." "Really, what are you waiting for then?" Ya faɗa still yana tunkaro su ba tare da ya tsaya ba. "What the hell is going on here?" Ta faɗa cikin tsawa. Dakata Ziyad lokacin da ya ji aman muryarta cikin kunnensa. Duk buɗa mata suka yi. Tsaye take cikin doguwar rigarta da ke jan ƙasa, bayanta na take mata baya. Idanunta ne suka sauka akan murɗaɗɗen saurayin da ke tsaye a gabanta, inda zuciyarta ta yi wani irin faɗuwa tana kallon sa. "My queen, he causing some damage to the palace while driving recklessly. Sannan babu wanda kuma ya san shi ko ya san daga inda yake. Ya aikata mummunan laifi, ya zama dole a hukunta shi ko shi waye." Zuciyarta ce ke ta up and down, still idanunta a kansa. Takowa Ziyad da zuciyarsa ta gama munana saboda ganinta da ya zuwa gabanta, kafin kuma ya saki wani irin killer smile ce, "Queen Nasiba." Dum dum haka ta ji zuciyarta ta ba da wata irin mummunan sauti tana zaro manyan idanunta. Cikin tsukewar face ya ce, "It is been long." Cikin rawan harshe da kuma mummunan faduwar gaba da take ciki ta ce, "Ziyad." Slight murmushin da ya saki ne yasa ta gaskata abin da tunaninta ya bata. Shi kuma a lokacin ne kamanninsa suka dawo mata cikin ƙwaƙwalwa. "Ziyad," ta sake faɗa, idanunta kamar wasu za su faɗo daga raminsu. Da sauri ta kai hannu za ta shafi fuskarsa, sai dai wani mugun kallon da ya watsa mata da ganin yanayin fuskarsa ne ya sa ta saurin tsaida hannun nata tana saukewa ƙasa. Duk da kallo dogarai da ma security suke bin juna da shi, sakamakon ba su fahimci abin da yake faruwa ba. "Ziyad," ta sake faɗa, yayin da kuma wani irin farin ciki da ma kuma tsoro suka darsun mata duk a lokaci ɗaya. Sake tsuke fuska ganin yadda take bin sa da kallo kamar za ta haɗiye shi. "Surprise, surprise, Nasiba," ya faɗa cikin calm voice nasa wanda ya sake gigita sarauniya Nasiba. Saurin juyawa ta ga dogarawan ta ce, "Put your guns down now. He is the lost prince," ta faɗa. Mamaki ne ya cika mutanen gurin gabaki ɗaya, inda kuma baki sake suke bin Ziyad da kallo. "Put your weapon down now," ta sake faɗa da ƙarfinta. Hakan ya sanya su fara sauke makamansu kafin ta juya ga Ziyad ɗin cikin murmushi ta ce, "My sweet boy." Tana kai hannu za ta shafi fuskarsa. Sauran riƙe hannun nata yi cikin kakkausar murya ce, "Not anymore, Nusaiba Nasiba," ya faɗa tare da sakin hannun nata yana raba ta ya wuce, ya raba ta ya wuce. Sosai ranta ya mugun ɓaci sakamakon dizga ta da yi gaban ɗimbin bayanta. Juyawa ta tana kallon bayansa kafin ta bi su da kallo ta kasan ido cike da masifa kuma ta ce, "Get back to your work now." Nan duk suka shiga watsewa, kowa na kama hanyarsa, inda da yawa ke tattaunawa akan Yarima Ziyad da ya bata shekaru 10 da suka wuce, a ce ya dawo. Cikin takun kaseta irin tasa ya karaso babban ƙofar shiga cikin fada, wanda shi ma ba ƙaramin ƙawata shi aka yi ba. Tun daga nesa dogarawan suka sanya dokin takobin tare da toshe hanyar. Taɓa baki Ziyad ya yi, dan kuwa ya ga kamar ma hanyar zuwa su dokokin na ce masarautar are still intact. Ja yayi ya tsaya yana kuma kallon sa yadda suka wani kami guri ɗaya, ba sa kwakwaran motsi, duk a cikin suna gadin ƙofar sarki. Kallo ya kare musu, tabbas ƙarfafa ne, sai dai ko kaɗan ba su ba shi tsoro ba. Kan ya buɗi baki ya yi magana, wani dogari ya yi saurin ƙarasuwa gurin yana yin wurin wasu.
Masu tsaron tare da raɗawa ɗaya daga cikinsu abun a kunne. Zaro idanu yana kallon Ziyad da ke tsaye yana kallon su. Ƙarasawa ya wuri ɗayan nasa ya faɗa masa abin da aka faɗa masa a kunne. Nan duk suka sake maido duban su kanshi suna kallon sa. Kau da kai yayi yana yatsa da fuska kafin kuma a buɗe masa doguwar ƙofar cikin girmamawa kuma suka ce, "We apologize for our misdeeds da kuma the great prince." Kallon su yayi tsaf kafin kuma ya ɗaga kafarsa tare da takawa zuwa bakin ƙofar ba tare da ya shige ba. Yana mai bin katafaren fadar da girma ta kai da girmanta kadai ya isa a gina ɗakuna huɗu a cikin banda tsaruwar da ba a iya cewa komai. Doguwar ajiyar zuciya ja idan ya tuna cewa zai ga mahaifinsa, sai dai wannan karan ba zai lamunci duk wani rashin mutunci ko kuma rashin daraja daga gare shi ba. Ida shigewa ya kafin su maida ƙofar su rufe. Shiru fada take, babu kowa a cikinta. Takawa ya karasa zuwa tsakiyar falon kafin kuma cikin ɗaga murya fara kiran sunan grandma. Zaune yake kamar kullum gaban hotonta yana kuma kallo. Tun safiya yau yake jin wata irin faduwar gaba wacce ba zai iya kwatanta yadda yake jin ta ba. Kamar daga sama ya jiyo muryar da ya sanya shi ware idanunsa daga limshe su da suke, inda kuma ya darsan masa da wata irin faduwar gaba. Aman grandma da ya jiyo ne ya sanya sa miƙewa tsaye yana kuma mai da dubansa zuwa bakin ƙofar. Ziyad bai damu da mutanen da suka firfito suna kallon sa ba, sakamakon duk sabbin fuska ne ma a wurinsa. Babu abin da yake kira sai "Grandma, grandma, where are you?" Duk da kallo suke bin sani suna kuma mamakin daga inda yake fito. Miƙewa ya daga kan kujerar da yake haɗi da kuma ɗaukar kyakkyawar sandar da ke taimaka masa gurin tafiya ya fito. Tun daga saman stage yake hango bayan shi har ya sako zuwa farfajiyar falon, staring at him. Sarauniya Nazira da kuma Hafiza ma fitowar suke kenan kallon ikon Allah, inda duk suke Allah Allah su ga wane ne wai wannan ɗan. Juyowa yana kiran grand, maganar ta ce ta kakare sakamakon idanunsa da suka sauka cikin na mai martaba. Jiya gabansa ya yi wani irin mummunan faɗuwa kafin kuma ya haɗa ransa ta mau kamar wanda ya ci guna, yana ƙarasuwa gabansa kamar wanda bai san shi ba ya ce, "Tell me, ina ka kai min grandma?" Baki mai martaba ɗin ya saki yana kallon haɗaɗɗen saurayin da ke gaban shi, inda kuma idanunsa suka shiga taro hawaye. Sarauniya Nasiba ce ta shigo cikin fadar, sai hure-hure take yi kamar za ta fashe. Sadiq da ya zo sanar da mai martaba cewar ya ga Ziyad ne, shi ma ya shigo cikin fada ya tadda abin da ke faruwa. "Tell me, where is my grandma?" Ya sake faɗa a karo na biyu yana kuma kallon mai martaba ɗin. Are you my son?" Cewar mai martaba yana nuna shi da yatsa. Kallon tsaf Ziyad ya yi masa kafin kuma cikin ƙuna ya ce, "Your son? Who is that? Your son is dead, is not he?" Baki da hanci duka sarauniya Hafiza ta saki. She was turning to death sakamakon abin da idanuwan take gani mata. She can't believe her eyes, she can't believe it. Sai dai idan ma a mafarki take, but this can never be true. Sauran murza idanuwanta ta yi tana kuma girgiza kai tare da sake buɗe idanuwan nata. Ba mafarki kike ba, Hafiza, da gaske shi ɗin dai ne ya dawo. Ta jiyo muryar sarauniya Nazira da ke enjoying drama ta gefenta. Zuciyarta ce ta yi wani irin mummunan bugawa, tana jin kanta yana juya mata sosai, kamar ta zarce haka take ji. "Tell me, where did you take my grandma to?" Mai martaba da hawaye suka gama wanke masa fuska ne ya kai hannu da niyyar rungume ɗan nasa, sai dai kafin ya kai ga haka Ziyad ya yi saurin sanya hannayensa kan kirjinsa yana tare shi ba tare da ya ma bari ya aikata hakan ba. "Who do you think you are, old man?" Ya faɗa yana yi masa wani irin kallo. Murmushi sarauniya Nazira ta saki tana kallon Hafiza da take sharce gumi ta gefen idanu kafin ta mai da dubanta kansu mai martaba ɗin da Ziyad, tana ci gaba da kallon drama. "Ziyad, my son," cewar mai martaba yana kuma ƙoƙarin kamo fuskarsa. Ja da baya yana kaucewa rukun nasa ya ce, "Can somebody please tell me where my grandma is?" Idanunsa ne suka sauka kan sarauniya Hafiza da idanunta ke ƙara ta ƙara ƙasa, tana jin kamar ba a duniyar take ba. Ɗauke idanuwan sai yana sauke su kan Sadiq da ya saki baki yana kallon sa.
Gaban sai ya karasa ya ce, "Sadiq, I know you are a good friend. Tell me, where is my grandma? Ko dai this wicked man ya riga da ya kashe ta?" Kallonsa Sadiq ya jin abin da yake faɗa, zai yi magana ne suka ji an ce, "I'm alive and healthy, son." Saurin mai da duban saye inda maganar ta fito. Wata tsohuwar mata ce ya gani tsaye cikin shigarta ta alfarma. Murmushi ne ya sukuce masa, nan ya je da saurinsa yana rungume ta tare da furta, "Grandma." Kansa ta fara shafa, hawaye na kawo mata sosai. Ziyad ya rungume ta sakamakon jin zuciyarsa da ya ta fara yin sanyi don ganin uwar mahaifiyarsa. "Grandma, I miss you, I miss you so much," ya faɗa. Kuka kawai grandma ke yi, don kuwa ba ƙaramin kewar jikan nata ta yi ba. Rabanta da shi tun yana ɗan shekara 10, don haka dole ne ta yi kuka sosai irin wanda bata taɓa yi ba. Dagowa yana kuma kwafin fuskar nata tare da faɗin, "Grandma, are you okay? Tell me how you have been doing." Kuka kawai take, ba ta iya buɗar bakinta ba bari ta bashi ma amsa ba. Haka ya sanya shi sake rungume ta, yana jin kamar umminsa ce ya rungume. Mai martaba ko ji yayi kamar an zara duk wata kuzarin da ke jikinsa sosai. Ya ji babu daɗin yadda Ziyad ya masa, sai dai ko kaɗan bai ga laifinsa ba, don ko da shi ne a matsayin Ziyad, abin da zai yi ɗin kenan ko ma fiye da hakan. Rungume yake a jikin grandma ɗinsa har yanzu, saboda baya son ma abin da zai raba, saboda he feels safe and calm a jikinta. Ji yake tamkar da umminsa ne yake rungume. A rayuwa ya ɗauka baya da wani sungun farin ciki, but a yanzu ya san grandma ɗinsa ita ce za ta ba sa farin ciki fiye da kowa a rayuwa. Cikin kuka grandma ta ɗago shi tare da yin cupping face nasa, ta ce, "Oh my lovely boy, ina ka shiga haka ne? Ina ka je tsawon shekarun nan? Me yasa ya kai nesa da mu, ka bar mu cikin wahala da kunciyar rashin ka? Where have you been all this long?" Ta faɗa tana sake rungume shi. Ta gefen ido ya kalli mai martaba da ke tsaye da sandarsa yana kallon su kan ya ce, "It is alright, grandma, I'm here now. No harm will come to you, I promise," ya faɗa da calm voice cikin kuma son kwantar mata da hankali. Dago da shi ta tana kare masa kallo, zuciya ta fal cike da farin ciki, ta ce, "You have grown so strong and handsome, young man. Look at your muscles and beautiful face," ta faɗa murmushin farin ciki na forming akan fuskarta. Murmushi ya shi ma ya kafin ta kama fuskarsa tana manna masa kiss a goshi tare da sake rungume sa cikin farin ciki. Sosai da yake cikin farin cikin ganin grandma ɗinsa. He wish farin cikin ba zai sake gushe masa ba har abada. Dagota ya ce, "Let's go, grandma," ya faɗa yana riƙo hannunta. Kallonsa ta kafin ta ce, "Let's go to where? I'm taking you away with me. You will no longer stay in this mansion again. You will no longer stay in this man's custody again. Let's leave and go far away from here, grandma." "But please, grandma, I know ba daɗin zama kike ji a nan ba. Tell me something, grandma. Menene wannan mutumin ya miki da har kike zama a gidansa after all he did to me?" "Stop it, boy," ta faɗa. "Grandma, please, let's go." "No, we aren't going anywhere," ta faɗa tana kallon sa. Da mamaki Ziyad ɗin ke kallonta kafin kuma ya ce, "Grandma." "Yes, babu inda za mu. You should be proud na ganin ka cikin family ɗinka. We have waiting so long don jiran dawowar taka. A yau Allah ya dawo mana da kai and you want to leave and will not allow you to go anywhere, boy." "Grandma, what are you saying?" "Listen, grandma, saboda na ji labarin kina cikin gidan nan ne yasa ni zuwa tafiya da ke. Let's go away from these people, mu je mu yi rayuwar mu daban. They aren't worth yin rayuwa tare da mu." "What are you saying, boy? Why should we leave? This is your home. This is your destination. Ka dawo yanzu sannan kuma ka dawo yanzu kuma sannan zuciyar masoyanka cike take da murnar dawowarka. Mun yi doguwar jiran zuwan wannan rana, kuma gashi alhamdulillah Allah ya kawo ta. Bayan tafiyarka zuciyar kowa cike take da alhini, musamman ma mahaifinka." Bata karasa ba ya katse ta da faɗa, "Oh, come on, grandma, what are you saying now? Ko kin manta ne bani da wani masoyi a duniyar nan face ku da kuke dangin ummina? All these people here are nothing but monsters, and this man here," ya faɗa yana nuna mai martaba. "Wannan mutumin ne kike cewa yana bakin ciki da ɓata na? This man here never wishing anything but my disappearance. Ko kin manta ne, grandma, how he used to treat me, how he cut all the ties between me and you, ya kuma nesanta ku da ni? This man here is nothing but a monster."
Ziyad, ta faɗa jin abubuwan da yake faɗa. Kai ya girgiza mata ya ce, "Don't stop me, Grandma. Allow me to say what is in my mind. Everyone around this palace knows exactly how this man treated me like his own freaking enemy. He never show me love. He never show me care. All he wishes for is for me to go far and stay away from him forever. Shine kuma kike cewa yana farin ciki da dawowata? Grandma, babu wanda ke farin ciki da dawowata a nan except ke da Sadiq. I will never forget and forgive how these people hate me and make my life a living hell. Not even this old man here," ya faɗa yana aikawa da mai martaba da ke tsaye jigum yawa an shuka shi a wurin mugun kallo. "Ziyad, my boy, don't misunderstand your father. He is not my father, no. Father treating his son the way he did. Why, my mom and dad are all dead, Grandma. Stop calling this man here my father." Boy, ya ishe ka haka nan. Kana neman wuce gona da iri fa. "No, Grandma, bai ishe ni ba. Grandma, kin san menene? Why don't we just go away from here? Ganin fuskar wannan mutumin babu abin da yake kara min sai tsanarsa." Murmushin gefen baki Sarauniya Nazira da ke bala'in enjoying wannan drama ta kafin a ta ce, "Oh God, thank you so much for keeping me alive to witness this good and exciting day in my life. How sweet," ta ƙarashe cikin murmushinta tana sake kallon Sarauniya Hafiza ta gefen ido. "Oh Hafiza darling, jibi yanda take tsatsafo da gumi sai ka ce wacce ta ga mutuwarta. You never see anything. Drama ma bata fara ba until this Ziyad here ya zamto sarki. Daga nan ne kuma za ki yaba wa aya zaƙinta." Ho ho ho, ta faɗa tana mai da hankalinta don ci gaba da kallon drama. "Grandma, please, I beg you, mu bar nan gurin. Come on," ya faɗa yana kuma kamo hannunta da niyyar su tafi. "No," ta faɗa cikin tsare gida kafin ta ɗora da faɗin, "I'm not going anywhere. Haka kai ma ka dawo, ya dawo kenan, prince. Ba za ka fita ko inan da ƙofar fada bane. This is your home and kingdom," ta faɗa tana riƙo hannunsa kafin kuma ta ce, "Come on," tana jan sa su fara tafiya. "What, Grandma? What are you doing?" "I'm doing the right thing," ta faɗa daidai lokacin da suka isa gun dogon throne ɗin da ke cikin fadar kafin ta saki hannunsa ta ce, "See this throne here? Shekaru 10 kenan ba a hau kansa ba. And you know why? Duk saboda dalilin ɓatarka." Ci da baki yana kauda kai gefe. "Tun bayan ɓacewarka, your father here has lived nothing but a grief and kuma lonely life. He crying all day, all night, praying and crying his heart out just kawai don ka bayyana ya sake sanya ka a idanunsa. I know that rayuwarka cike take da jarabawa iri-iri, sannan kuma an zalunce ka, but sometimes we have to let go of our past in order to move on a happy life. You have suffering 10 years of your life a ƙarƙashin mahaifin, bayan kuma ka tafi kuma shi ma ya yi suffering 10 years na rashin ka. Mahaifinka ya fi kowa son ka fiye da yadda kake tsammani. Ya ajiye dukkanin wata ragaman mulkinsa saboda rashin ka. Ya yi fama da rashin lafiyar da har yanzu bai gama farfadowa ba, duk saboda rashin ka. Ko don wannan ma ya kamata a ce ka sassauta zafin da kake ji a cikin zuciyarka game da shi. Ka rungumi mahaifinka wanda ya tsawon jira yana kuma buɗar ranar da zai sake sanya ka a jikinsa ya rungume ka. Ziyad, my boy, mahaifinka bai taɓa tsanar ka ba." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.